Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mune muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu, tun da yau a shirye muke domin kawo muku shirye-shiryenmu ɗaya bayan ɗaya. Ina tare da Maryam, wacce za mu gabatar da shirin tare da ita. Maryam.
Barka da asuba.
Barkanki da shigowa.
An shigo lafiya?
Ya na ganki shiru shiru, what's happening, what's going on? Yau for Friday TGI.
Kin san satin ya zo ƙarshe.
Ƙarshe, ai shi sa nake son ki dinga balling, kuma na ganki kuma calm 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 calm.
Duk an gaji.
Me ke faruwa?
Kin san sati ya zo ƙarshe, gaba ɗaya strength ɗinka ya ƙare kawai Allah Allah kake.
Kina da bikin da zaki attending ne?
Ai ko ina da shi ma ba zan je ba gaskiya.
Me yasa?
Kawai ina so ne in huta wannan weekend ɗin.
Ba kya son shiga rana?
Gaskiya bana son, kuma bana son ma shiga jama'a, kawai dai ka huta.
Me yasa?
Ko na Saturday ɗin.
Ki je ki ɗan yi while your time da tun ranar Litinin muna ta aiki, muna ta aiki.
Ba damuwa, na gode.
Ah no, ba wai ina da invitation ba, wai ina son invite ɗinki zuwa wani biki ba ne ba.
Ah, in ma kina inviting ɗina ne ma dai.
Eh, a'a no, ba wai invitation ba ne ba. Gaskiya ne. Ah, Maryam, da muke magana invitation, ni ma gaskiya ba son shiga rana din nake, saboda ni ma kin ga skin ɗina yana glowing kamar yadda naki ke glowing.
Eh. Kina shining, kina glowing.
Duk da wasu sun ce ba wani zancen glowing, wai bleaching ake yi.
Eh, an ce duk bleaching ne.
Glowing din ma ba
Duk da bleaching ɗin ne yanzu kin ga suna kala kala an shi a sai ki ji ana skin toning, ana menene, duk da sunan bleaching ake fakewa.
ake bashi. Toning. Amma Maryam, zan ɓoye miki ba, ana bleaching.
Ah, sosai.
Abin nan yana trending. Ba na son in using wasu kalmomin da in ka zauna kusa da wani mai bleaching ma wani abin da yake tashi.
Ana A'a, daman ai in kika zauna kusa da mai bleaching yanda zaki ji ki ji kina
Abin yana in kake faɗa in ba kake saboda ban karya ba da safen nan, ba na son je wajen.
Yanda zaki ci abin.
To Maryam, mutane ne ba su yarda da skin color ɗinsu ba, ko kuma wasu ne suke tunzura suke wani abu? Ni dai har yanzu ina ganin kamar
Ni abin da nake gani kamar abin ya zama trend ne.
Ana trending na bleaching?
Kawai abin ya zama trend ne. Yanzu har ƙananan yara ake wa bleaching, za ki ga iyaye suna yi wa yaran su bleaching.
Wow. Gaskiya ke.
So ni abin da nake gani abin ya zama trend ne. Kin ga har suna fa yanzu an canja. A yanzu da wuya ki ji an ce wai a bleaching take yi ko menene ko a'a.
Bleaching ma ba bleaching ake ba.
Kawai ni ina son skin ɗina yayi toning, yayi me yayi me, za ki ji ana ta iya yi ana menene.
Inda na san gaskiya wannan abin ya zama kamar lalura, ko kuma in ce ya zama kamar problem yanzu a society ɗinmu, da na ji wannan professor Mojisola na NAFDAC take magana, take cewa za a yi declaring state of emergency wa masu bleaching. Na ce to gaskiya abin nan kan da an ɗauke shi da zafi.
Gaskiya. Ah, abu fa an ɗauke shi da zafi, an ɗauke shi da zafi.
I'm telling you fa.
Yanzu fa World Health Organization fa sun binciken su da suka ya nuna cewa fa kashi 77 na matan Najeriya, ƙasan nan tamu kaɗai, bleaching suke yi.
We are finished. Yanzu babu tun ba wannan tun da aka Akwai matsala.
Kashi 77 fa. Kin ga ragowa guda nawa ne suka rage?
Ba zan manta ba, ko ta baiwa Allah lokacin ma muna tasowa ne, ina ganin kamar ta hatsari ne, sai ake cewa ai ba za a iya haɗa jikinta waya ɗinka ba saboda jikin nata yayi soft, ta yi shafe shafe mai.
Ta yi shafe shafe.
Tun daga wannan lokacin nake tsoron bleaching.
Fatan ya fara tsinkewa, ya riga ya yi laushi, ba zai yi ba.
Ya riga ba zai ma haɗu ba ne ba a ɗinka gaba ɗaya.
To kin ga an samu matsala.
Wato akwai abubuwa sosai fa, akwai abubuwa da dama wanda kamar za mu ce matsaloli da shi wannan skin tone da ake cewa ana toning skin ɗin. Mu gaya kanmu gaskiya, wannan abin gaskiya ba na kulliya ba ne.
Ana toning. Tsakani da Allah.
Kuma at times ni fa ina ganin fa akwai matsala daga other gender ɗin namu. Saboda za a ce maka eh, mace ko fara ce ko mai ya ce.
Maza ba? Sai to ai baki sani ba. Kin ga da ana tunanin baƙaƙe ne suke bleaching ko? To Allah yanzu farare sun fi bleaching.
Su suke ƙara yi ɗin.
Su suke bleaching, amma ni abin da na yi tunani maybe gani suke, kin san mu yanzu ƙasan mu rana wai gani suke kamar suna shade ɗin su na ƙara yin ƙasa, to wannan sai yake sawa sai suke ba na son in yi baƙi, ba na son in yi duhu.
Amma idan na tambaye ki a ra'ayinki, a ina ke ganin kamar problem yake, wanda suke siyar da kayan bleaching din ne ko kuma wanda suke zuwa masu saya su shafa?
To su wayanda suke sayar da kayan bleaching za su ƙi sana'ansu ne? In dai za a zo a siya za su siyar.
Amma suna sayar da abin da suka san ba shi da.
Amma in masu siyan za su daina siya, in ke yanzu ke kin san yanzu lafiyanki, kin san lafiyan jikinki, kin san lafiyan fatanki, ba za ki je ki shafa abin da kika san zai bata miki fata ba. To idan da kowa kaman ke ne, kowa yana tunanin lafiyan jikin shi, ai sai an siya za su siyar. Idan ba a siyarwa dole su canja sana'a, ko ba haka ba?
Gaskiya. Ba na son ɓata kamar kasuwanci ga wanda suke wannan sabulun organic ɗin nan. Su ma fa gaskiya da nasu. Ka je ka yanka kuɗi ka siya.
A'a, ai baki san wani abu ba.
Wani ne bai passing chemistry ba ma a makaranta ya zo zai haɗa maka magani.
Masu organic
No, let's be realistic.
Masu organic yanzu yawancin su gaskiya tsakani da Allah pre wannan suke pre Mixing suke yi.
Kawai haɗawa ake. Duk wanda ya canza maka kala kawai sai a yi.
Siyowa suke na kasuwa Kawai su yi mixing ɗin shi.
Akwai abubuwa da dama mutane da ake yi.
To kin ga an samu matsala.
Black color is a very beautiful color. Ka bar skin ɗinka yadda skin ɗinka yake.
Gaskiya kam.
Anan fa wani sai ya gane ka.
Ka bar skin ɗinka To shine ai me magana wani toning ba abin da
Wani yake cewa wai garin bleach, wai bleaching masifa ne, wani ya je ya aure tsohuwar
Tsohuwar shi.
To Allah ya sa da ya dace.
Amin, amin.
Masu kallo, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na fagen wasanni tare da Muhammad Muhammad. Idan ka shirya, gare ka.
That's astonishing. It's absolutely world class.
Masu kallo, barkanmu da shigowa fagen wasanni. Idan ana biye da mu a makon da ya gabata, muna tattaunawa tare da Dr. Sharif Rabiu Inuwa Halan Sardauna Tofa, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano kuma mai wakilcin arewa maso yammacin Najeriya a hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, kuma shugaban kwamitin nan na tsare-tsare na ita hukumar ta ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Mun fara tattaunawa kan batutuwan da suka shafi ƙwallon ƙafa a Najeriya, sauye-sauyen da ake gani. Ya fara bamu wasu dalilai, amma yanzu muna buƙatar ƙarin haske. A ranka daɗe, barka da shigowa.
Barka ka dai.
An biyo mu bashi wancan batu na ita Nations Cup da muka fara. Farko, Najeriya mun san ta yi zawarci kamar yadda muka ambata. An ga Morocco ta sami wannan, ita ce ta shekara ta 2025 bayan an kammala da Ivory Coast. Kwatsam sai aka ba wa wancan ƙasashe guda uku, Kenya, Uganda da Tanzania. A baya Najeriya ta ɗauki nauyin wannan abin sau ɗaya, ta yi kuma haɗin gwiwa da Ghana. A kayan ambaci akwai dalilai na siyasa da turka-turka da wasu abubuwan da suke a bayan fage. Ban sani ba, akwai yiwuwar Najeriya ta sake kwankwasa ƙofar wannan kuma kila in wani abun an samu dan zirarewa ta wani, mun ga abin da ya faru a Kamaru da aka samu sakaci, abu ya kuce kuma ya sake dawowa. Akwai yiwuwar nan gaba a sake ganin wani motsi daga ɓangaren ku?
Eh to, in an sami wato goyon baya musamman daga gwamnati yadda ya kamata, ina ganin abu ne mai sauƙi. Kamar siyasa ma da na gaya maka, ai abu ne wanda ya shafi gwamnati. Ka duba yadda su 'yan Kenya suka ɗauki mahimmancin abin da kuma yadda suka yi da gwamnatocinsu, a za ga abin akwai abin nan. Don ka duba ko tafiyar da aka yi, su gabaki ɗaya za ga da gwamnatin su ukun da kuma shugabannin ƙwallayen su ukun da dukkanin kwamitoci da suka duk sun halarci gurin. Amma mu wani in ba ku manema labarai ko kuma masu harkar a ainihin a jaridu da sauransu ba, ai wasu ma ban san an je an yi ba, wasu ma ban san ana nema ba.
Haka ne.
Ka duba ko Kano ma da aka zo, wasu ma ban san an zo ba. Ni ne ta faɗi tashi da su da duk abubuwan da ya kamata. Wannan na tabbata Najeriya tana da wato a goyon baya da kuma mutane waɗanda ake zaune da su da kuma shugabannin da ya kamata duk su ba da wannan sahalewa. Idan da an samu cikakken wato goyon baya sosai yadda ya kamata, na imani da za a iya ba mu ko da mu kaɗai ne.
Ana kallon Najeriya a matsayin ƙasa ce da take kan gaba wajen yiwuwar lashe wannan gasa, duba da yadda take da zakakuran 'yan wasa musamman na gaba. Kusan a nahiyar Turai farko-farkon kakan zaka ce 'yan wasan Najeriya, kama daga su Boniface, su Victor Osimhen wanda ya ɗauka ya dora daga inda ya tsaya a kaka da ta wuce, suna taka rawar gani. Kowa kusan kowace ƙasa za ta yi sha'awar a ce tana da irin wa'annan 'yan wasa. Amma akwai maganar kamar shigo da 'yan wasan cikin gida, wanda wasansu na ƙarshe da Sao Tome, 'yan jarida da dama sun fito suna saukar lamiyan shi mai horarsu a wajen gayyato na waje, ana ganin ai dama ce tunda an riga an samu tikiti na ai amfani da 'yan gida. Wani zama da aka yi kwanakin baya, communique ɗin ku ya bayyana cewa kun amince da matakin da ya ɗauka, tunda ya bayyana cewa akwai sha'awar ya haɗe 'yan wasan tun yanzu su fara fahimtar juna. Wannan bai rasa alaƙa da kamar wancan wato wata ka'ida da aka bashi da cewa a sabon kwantiraginsa kada ya gaza kaiwa matakin semi final. Yanzu zai iya ɗaukan duk abin da ya ga dama ya yi kenan.
Ito in ka duba ai su kansu kociyoyin nan, mutane da yawa ba a zuwa a wayewa da mutane kai. Idan coach na national team ne, akwai abin da ake kira wato abin da wato wani sharaɗi wanda ita hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya take sawa, wanda ita kanta hukumar wasa ta ƙasa take da wato wani
Shamaki.
Shamaki kafin ta yi magana da shi. Na farko, ba mu da hurumin da za mu ce da shi ga 'yan wasa da zai iya ɗauka daga league ɗinmu.
Da sauran.
Duk wancan korafin da ake na wani lokaci, akwai 'yan wasan da ake gani kamar shafafu da mai ne. Kasan ana magana za ka gane wasu kamar da untouchables wasu wani lokaci sau da dama, musamman idan 'yan su masu horaswa lokacin da ake amfani da gida ana ganin kamar wasu kamar mai horaswa ba shi yake so ba. An sha zargin hukumar ku da cewa akan bankara a ce a shigo.
Ina, ba ba irin wannan ba irin da bane.
Kwantaragin yanzu ta sauya, ta sauya kenan.
Ba da bane. Ta sauya. Akwai guidelines da FIFA take bayarwa. Ka gane, shine shamakin da ka faɗa, wanda mu da kanmu ko a technical, mu da kanmu sai dai mu bashi shawara. In ba ka manta ba, ko su Chukwueze ɗin nan da sauransu, ina ɗaya daga cikin wanda na bayawa shi Coach Ro shawara. Na ce, "Coach, mun je Sudan, mun je Libya, mun je Tunisia da yaran nan, mun je mun yi wasanni, yaran nan suna ƙoƙari." Oyakale da Chukwueze da wani yaro shi ma na manta sunan yaron, su uku. Na ce duba su, ya ce bai yadda ba. Na ce to shi kenan, coach. Bayan mun zo, Allah da ikonsa aka zo za a yi wasa Najeriya da Egypt, wani farandile in baka manta ba, wanda muke a nan wannan Asaba. To mu kuma sai aka ce wannan wasan da za mu yi return leg da Libya za ta zo mana, an zo Asaba, Asaba za a yi shi. Za mu yi yau, gobe Super Eagles za su. To sai muka yi, sai na ce izo ga wasan. A sanadin wannan wasan ya kirawo Chukwueze, ya kirawo
Tunda ya gani ya gani da
shi ne ya ba shi ko 2 minutes ne ko 4 minutes ne a wasan bayan mun yi mun ci Egypt 1-0.
An yi samu turka-turka ta abin da ya shafi kamar haƙoƙin 'yan wasa da jin daɗin 'yan wasa, walwalarsu da sauransu, musamman abin da ya shafi ita tawagar mata a gasar cin kofin duniya da ta gabata.
Wanda muka yi.
Waldrum ya fito ya yi maganganu marasa daɗi wanda yana ganin har aka yi ƙoƙarin mai da martani. A ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi la'akari da shi shine kwanakin nan ita hukumar taku ta fitar da cewa tana da kasafin kuɗi nata wanda ta zartar na kusan naira biliyan 14. Shin wani irin tanadi kuka yi na ganin cewa ba a samu ma ƙofar yin ƙorafi makamancin wannan ba idan an shiga ƙasar Ivory Coast?
To tambaya biyu kenan kai.
Eh, na haɗe duka.
To na farko ita wannan magana shi wannan coach, in ka duba akwai abubuwa da aka zo da shi a cikurkuɗe aka dinka tafiyar da shi. Wani mutum ma shi ne ya sa shi ya ce je yi wannan bayanin. In yi wannan bayanin, abin da hukumar wasan ƙwallon kafa ƙasa ta ɗauka a zuciyarta ba za ta tafi da shi ba, za ta kore shi, ba ma zai je World Cup ba.
Ɗora shi aka yi a
Shi ya sa sai ya fito iya waɗannan maganganu. Wannan mun same shi ne bayan an samu wannan turka-turka da ka faɗa. Kuma wanda mun je Australia, lokacin da muka je Australia ni na bi su tun kafin a je, tun suna camp, da ni da Anyasi Agu muka yi meeting da shi, ya gaya mana abin da yake faruwa. Muka ce to ba haka bane, saboda haka ka je kai aikinka yadda ya kamata, kada ka damu, kuma za mu ɗaune. Wannan shine ibada dama yau aka yi retaining ɗinsa, aka ce dawo. Ina ɗaya daga cikin mun magana da shi, mun yi meeting, saboda haka ya dawo. Magana kuma wannan korafi da kake na Falconets, mutane ne har yanzu kansu bai waye ba, kuma ba a gaya wa mutane abin da ake ciki. A lokacin da ake samun irin waɗannan abubuwan, lokaci ne wanda FIFA in ta ba da grant ake zuwa a yi negotiation da 'yan wasa. Yanzu ba a yi. Yanzu idan FIFA ta ba da, idan kai qualifying na World Cup, kowane irin World Cup ne, za ta yi kiran federation, za ta zauna da ita. Daga ran da ka ba da sunayen 'yan wasa guda 22 ko da huɗu, to daga ranar FIFA za ta gaya musu abin da za ta ba su. Ba kai za ka ba su ba, FIFA ce za ta ba su. Saboda haka kaga kowace yarinya ɗaya da ta yi qualifying, an gaya mata daga ran da sunanta ya shiga last list na FIFA, za ta zama ta shiga cikin waɗanda za su buga wasa, to za a ba ta dala 30,000.
Chairman, me yasa ba ku ba da target din a kawo muku kofi ba, kuka dakatar da iya tsaya iya semi final? Ba wai a tsaya ba, kada a gaza semi final. Me yasa ba ku ce kada a gaza?
An ce aka yi Kar a gaza.
Eh, kar a gaza semi Kar a gaza semi final.
Fassara mun ita.
An ka je semi final za ta iya yiwuwa baka ci baka buga ka zo mataki na uku na Najeriya ta sha.
Ai shi ne ce da kai fassara mun ita.
Najeriya tana da lambar tagulla sama da kowace ƙasa a gasar a wannan Nations Cup.
Nations Cup.
Eh, me yasa aka tsaya a iya kar a gaza
Ok, kana maganar Nations Cup ne? Na ɗauka kana maganar World Cup ne.
Nake maganar Nations Cup.
Nations Cup na mata ko na maza?
Na maza.
To wannan wanda za mu yi?
Wanda za a yi. Me yasa aka ce kar a gaza duk da lokaci ya riga ya riske mu?
A yanzu ka faɗa na ji. Mu abin da muka ce, kada ya gaza final.
Kada ya gaza final.
Kada ya gaza final.
To, na yarda da wannan.
Amma ba semi final ba.
Abinda mu muke da shi shine kada ya zaga, amma tunda ka riga ka ambata don mun zauna a nan teburin ai magana.
Eh, yau abin da muke da shi kada ya gaza final.
To shikenan, masu kallo, da fatan an gamsu da wannan bayani da aka ji cewa mun gode ƙwarai da gaske da lokacin ka.
To madalla.
Nan gaba da akwai wasu batutuwan za mu sake miƙo goron gayyata.
To Allah ya saka.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na fagen wasanni, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu kuma kun gamsu da waɗannan bayanai da muka ji daga bakin mai girma Dr. Sharif Rabiu Inuwa Ahlan, shugaban hukumar ƙwallon kafa ta jihar Kano, haka zalika kuma memba mai wakiltar arewa maso yammacin Najeriya a hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, shugaban kwamitin nan na wato gudanarwa na ita wannan hukuma ta NFF. Da fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin jin batutuwan da za mu tattauna. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai dora.
To madalla, shirin fagen wasanni kenan. Ni ma fa ya kamata in fara wannan tsalle-tsallen ball ɗin nan.
Maryam, kullum faɗa ki kin zama kamar ni. Eh, kullum ke zan yi waƙa, zan yi waƙa.
Na gaya miki nake kin ce za ki min manajin shiru.
Kin san No, ba maganin managing ba ne ba. Ai ban ma ganki ma kin taɓa yi ba. Zan je yin managing abin da ban san kana kina yi ba.
A'a, kawai mu sa kai.
Yaushe za a sa? Kin san normally idan kin san normally idan kamar a ce kamar colleagues mu suna son su yi aure, mukan haɗa kamar bitan wasa na kamar ball da ake zuwa a yi haka, maza ne kawai suke yi.
Kawai mu sa kai ki nema mana 'yan ƙwallo. Eh, da ake yi na biki.
To ni ina ganin kamar zan fara fitowa da na mata. Tunda mu ma ai colleagues na matan su ma suna auren sai mu zo.
Gaskiya. Eh, ya kamata a je a buga sai ki ga ma muna karɓan wasan.
Arewa 24 female sport football match.
Ke ce coach.
Za ku za a faɗi A'a, no, kar ki damu. Zan yi referee.
Ke ce coach.
To Allah ya sa da ya mu dace.
Allah.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu.
Amin, amin.
Za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na fagen nishaɗi. Yau muna tattare da nishaɗi, bara mu ga abin da ake ɗauke da shi.
Oh, ɗan alewa, ɗan almajiri masu gaugawa. Oh, ɗan alewa, ɗan
Ko kun tuna wannan waƙar? QN ɗan Alewa. Ko wannan?
Wayo Allah mama na, wayo Allah mama na, ina son ki mama na, ina son ki mama na. Mama na my devoted, mama na my desire, mama na my devoted, mama na my desire.
Wa'annan waƙoƙi ne na Altine Jibo, tsohuwar 'yar jarida wacce ta shahara a shekarun baya. Amma wace ce Altine Jibo? Ga takaitaccen tarihinta kamar haka. Daɗin daɗawa, Otini, wanda hakan ke nufin Litinin da Igala, shi aka sauya zuwa harshen Hausa, wato Litinin, daga nan ta samu sunan Altine. Kasancewarta ta taso a garin Bauchi ne taurarinta suka haska a shekarun 1990 zuwa shekarar 2000. To ko me yasa aka daina jin ɗuriyarta? Ga amsar da ta bayar kamar haka.
Shekara da shekaru na lura da yawancin mutane ake ta tambaya na a intanet, a social media. Na lura kuma na ɗan kwan biyu, na san na jima dai ba na waƙa. Abin da zan ce shine kawai dai ina godiya ga waɗanda suka yarda da ni da suka dinga tambaya na duk shekarun nan. Na gode muku kuma da sauran waƙoƙi da ke zuwa.
To Altine, muna jiran dawowanki filin daga duk da cewa kin koma ƙasar Turai da zama. Sai ku biyo mu a wani makon.
Wato aini ina tunanin a 'yan industry nan na Kannywood na ɗauka Hausawa ne kawai a ciki.
Ni ma fa gaba ɗayan kika bar ni, gaskiya zan ce Hausawa ne.
Kuma na ji ma wani sabon yare yau, Tangale. Ban taɓa ji ba.
Tangale.
Tangale ko?
'Yan ina?
Ban taɓa ji ba.
'Yan Gombe ne ko 'yan Taraba?
Ga su nan dai wasu Fulani Fulani hakan nan, eh, gaskiya ban taɓa ji ba.
Gaskiya abin ya burge ni ƙwarai, kuma kin san gaskiya irin kamar shirye-shirye ne yakan iya fito mana da irin jaruman mu, mu san irin su daga ina ne.
Yawa, mu san daga inda suke da sauransu.
da dai sauransu, Ai ba zan mamaki ba, akwai lokacin da wannan mata da ta yi "Oh, dan alewa dan almaji", ai da na yi bincike ashe 'yar garin mu ce. Na ji daɗi sosai da aka ce Sosai na ce
Ashe 'yar uwarku ce? To da kin zurfafa bincike ko za ki ga kun haɗa jini. Akwai abin da ya haɗa ku.
ita ɗin ba?
Eh mana. Ai da kin zurfafa bincike.
Wataƙila shi yasa nake ta ina ta cewa ina da wannan spirit ɗin waƙa, ina da talent ɗin waƙa.
Kin ji ko?
Wataƙila daga nan. Wani zan ci gaba da bincike, ba zan bar binciken nan ba, zan ɗora.
Daga nan Ki ci gaba da binciken. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, inda a halin yanzu kuma za mu shiga shirin mu na gaba, wato shirin Dandalin Taurari tare da TY Shaba. TY Shaba, in ka shirya, gare ka.
Haka muka saba, haka muka iya, duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Idan kuna bi da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi da ke faɗin arewacin Najeriya, domin zaƙulo muku fitattun mawaƙa, jarumai, masu yin gajeren bidiyo da ma sauransu da dama. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci, mun karɓi bakuncin matashin mawaƙi kuma skit video maker wanda ya tattaki tun daga jihar Katsina, wato Muhammad S. Adam. Muhammad, Dandalin Taurari na maka barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Duk kai kaɗe, ga ka mawaƙi, ga ka skit video maker.
Tabbas.
Ina maka murna.
Yawa, na gode.
Barka da zuwa shirin Dandalin Taurari, kuma barka da samun dama da zama akan kujera da ba wanda ke zama akan ta sai dai tauraro. Yau ka zama tauraron arewa.
To, masha Allah.
Dole dan baka
Masha Allah, na gode.
So cikin 30 seconds, wane ne Muhammad S. Adam?
To, sunana dai Muhammad S. Adamu. An haife ni ne a garin Maiduguri. To amma iyayena asalin 'yan Katsina ne kuma suna zaune a Katsina. To amma muna ɗan zaune Katsina dai Kaduna haka. To amma yanzu dai suna garin Katsina. To.
Kamar ɓangaren karatu fa?
Ɓangaren karatu, ina jami'a nan level 3 Fudma.
Ok, an yi primary school, an yi secondary school duka a Katsina ko a Maiduguri?
Eh, an yi primary school duka. A Maiduguri na ɗan fara primary school. To yanayin rayuwa na faɗan Maiduguri lokacin sai muka dawo kawai Katsina. Saboda dai aiki ne ya kai baban mu haka Maiduguri.
Na gane, na gane. So me kake karanta a Fudma?
Ina karanta University Dutsen Ma.
That is Federal University Dutsen Ma.
Ya, tabbas.
Eh, me kake karanta?
Ina karanta admin and planning ne.
Oh, administration and planning.
Administration and planning.
Masha Allah, ka ce harkar tsare-tsare da ɗan To masha Allah.
Gaskiya ne, eh.
Ban sani ba, harkar skit video ko kuma waƙa, wacce ka fara?
Na fara harkar waƙa ne.
Harkar waƙa. Ya aka kai discover ɗin talent ɗin da kake da shi na waƙa?
To ni dai tun a gida, tun ina JS3 haka a gida, sai in rinka ɗan haka waƙa, ina ɗan recording da waya. Haka dai 'yan gida dai na mun dariya. To dai har dai ta kama dai kusan 2021 haka, sai na fara zuwa studio, sai na je na ɗan yi wata waƙa haka, sai mutane da na ɗan yi posting nata suna ta tayi daɗi, tayi daɗi.
Tayi daɗi.
To sai dai 2022 kuma haka sai na ji kawai kamar ban san waƙa, saboda challenge dai haka ana waƙa kamar kaza dai, mutane dai na ɗan nuna ma haka kamar gida ana nuna dai waƙa dai shi kawai dai sai na ka dai gane kawai sai na ɗan fita
Wai ka dai gane. To na dai gane.
Eh, to.
Style of music ɗin, hip hop kake ko nanaye?
A afro nake yi gaskiya.
Eh, hip hop kenan. Ka san idan mun ce hip hop, bishiya ce wacce take da rassa da 'ya'ya kala daban-daban.
Tabbas.
Waɗannan 'ya'yan su ne za ka iya samun afro, dancehall, melody rap, hardcore, R&B ko duka a ciki suke.
Afro. Gaskiya.
Afro kake?
Eh, afro nake.
Kana da bakan damiya waƙa?
Eh, lokacin ina cewa Ok, waƙa da na fi so.
Waƙar da ka fi so. Eh, ai ita ce bakan damiya ko?
Ita ce Binance.
To dan ba ni wani abu a cikin waƙar mana muje. Eh mana.
Lokacin ina cewa like, I pray for God for the blessings. Me, I wanna be the jungle king. Me, I like to join the Vinanzi. Bad boy no dey play Vice City. When money comes, who won BSc? One day man must shine for BBC. Don't too bad you end in CID. Money wey go come go come my mess. Woman wey will live live am change no.
One day she follow you in city. Chasing your dreams for a minute. Fire more Trinity. Ah.
To gashi you have a very sound and nice voice na yin waƙar Afro, kuma kana ƙoƙarin ka nuna min cewar ka ɗan yi dropping ɗin waƙa ka koma skit video saboda challenges.
Gaskiya. Saboda challenges.
Kana ganin rayuwa tana iya yiwuwa without challenges?
Gaskiya rayuwa ba ta yi without challenges, amma ni dai kawai haka nan saboda ko da na diba na ga mostly mu nan arewa an ɗan fi jin waƙa Hausa. To ni kuma gaskiya ban da Turanci nake yi.
Yawancin waƙoƙinka da Turanci kake yi?
To shi yasa kawai sai na ce bara in koma skit ɗin.
Eh, to amma ina ganin babban abin alfahari wanda duniya za ta alfahari da kai, ka zama you are representing who you are, ma'ana kana wakiltar kai waye. Kai Bahaushe ne, kuma shine abin da zai ba al'ummar waje cewar a ga kana yin waɗannan abubuwa da yarenka.
Eh, tabbas.
Duk in za ka yi da Turanci, ba za ka yi Turancin da zai kai nasu ba. In ka kalli abokan ka mawaka da suke kudancin ƙasar nan, za ka ga mutum ma bai iya Hausar ba, amma kullum yana ƙoƙarin in zai yi waƙa ya ɗan jajjona Hausa. Akwai kuma wanda ma gabaki ɗaya da Yarbanci suke waƙa, kamar Olamide ko?
Haka ne. Olamide ba.
Kamar Pino.
Pino.
Shi kuma yana waƙa da me? Inyamuranci zalla.
Eh.
So ka gani ko? So ka in muka ce mun samu Venance Vita, shi kuma yana yin waƙa da Hausa Afro pop, how we gonna proud of you ko?
Gaskiya ne.
To ban sani ba, mu dawo ɓangaren skit. Me ya ja hankalinka kai dropping ɗin waƙa ka dawo skit video maker?
Da na lura sai na ga shi skit haka yanzu dai ana ɗan yayan su haka, kuma sun ɗan fi bada dariya, kuma ko dai a intanet haka kana posting ɗin skit ya fi tafiya viral akan waƙa. Sab sab in mutum na skit an ɗan fi sanin shi. To shi yasa sai na ce a gaskiya bara in koma skit ɗin.
To cikin skit yanzu, a cikin skit video making da kai na comedy kenan, kai kama guda nawa?
To cikin dai 2023 na fara skit videos, amma a haka yanzu gaskiya ina da sun kai 70.
A kuma ana kallon su sosai da sosai.
Kuma ana kallon sosai gaskiya.
A ciki wanne ne za ka yi watakila ne ma in je in kalla, watakila mu je da mai kallo mu kalla wanda ya ba da dariya da yawa, wanne za ka yi tunawa?
To akwai dai wanda na yi haka, mu ni da mun ɗan je haka kamar wajen boka muna neman kuɗi haka. To da muka je sai bokan irin ya ce in je in yi aski. Da na je na yi askin, ya gama bugun kaina haka, ya gama dai abubuwan shi haka. To me kuma ya bani kuɗi da yawa, kawai yana buɗe ƙwarya sai ya bani ₦5. Ita aka samu bayan an gama buguna.
To ai an ka samu kuɗi yayi.
Naira
So yanzu ma'ana ka yi developing ɗin more viewers, more followers a yayin da ka fara skit.
Gaskiya.
To amma a shawarce kana ganin cewar ita waƙa ka yi bai bai da ita kenan, ko kuma a wani lokaci zuwa wani lokaci za ka iya shiga studio kuma ka buga? Saboda tabbas na san akwai masoyanka da still su wannan waƙar ita suke so. To ya za ka yi da su?
Eh, gaskiya ko yanzu ban aje waƙar duka ba, saboda ko bayan wata 2 in zan tuna na je na yi wata waƙa haka a studio. To na fara ta haka sai aka ɗan riƙa kira na haka za mu je mu yi wani skit ne. To sai na batta gaskiya har yanzu wata 2, ko producer yana nan yana ta kira na in zo in ida. Na ce mai to zan zo in ida ta.
So akwai wani buri yanzu da kake so ka cimma a harkar waƙa da kuma harkar skit video? Me burinka a ciki?
Eh, gaskiya dai na dai fi son, da na fi son waƙa, amma yanzu kuma na fi son skit ɗin.
To skit ɗin me wani buri kake da shi wanda kake so ka cimma a nan gaba?
Gaskiya ina son dai in zamana dai in na fito haka mutane dai duk an san mutum haka, kuma ya zamana ko dai ina dai ka je kana ɗan bada dariya haka, eh, da an ganka dai ko menene dai mutum zai yi murmushi, saboda most at times yana ɗan kallon bidiyon ka yana ɗan dariya.
sa nishaɗi.
To koya ne ka je waje zaka ga ana ɗan so ka yi abin dariya.
So yanzu babban burinka a san ka ko ina, duk da ka shiga a ce "Eh, cikin aljihu fa." Eh, aljihu ya cika.
Cikin aljihu ai eh ana son ma cikin aljihu, amma ko dai yanzu alhamdulillah, amma kuma ana son cikin aljihu.
Magana. Eh, ka san wai ka san kogi ma bai ki daɗi ba ko?
Eh, gaskiya. Ana son
To yanzu ga masu sha'awar bibiyar ka su kalli videos ɗinka da kuma waƙoƙinka, menene platform ɗin da za su je su kalla? Gaya musu.
Da sun je su yi searching Vinanzi Vita ko kuma su sa Mai Vita, da za su gani.
Kowane social media platform.
Eh, kowane social media platform.
Muna godiya Binanzi Vita mai bita, ni ma ka zo ka bani bita, saura ne in sallama da kai da bita. Sai sallama da masu kallon.
To masu kallo, yau dai ga wannan ɗinku Vinanzi Vita ya zo. To ku ci gaba da kallon Arewa 24.
Arewa 24 tamu ce kuma taku ce.
Lalle kan taku ce, mu ma tamu ce. To jama'a, duka duka haka zango na farko na shirin Dandalin Taurari ya zo ƙarshe. Za mu je mu sha ruwa mu huta, za mu dawo zango na biyu inda za mu ɗora da wata mawaƙiya wanda tana da shekaru da dama amma kuma ta jajirce a ɓangaren waƙa. Za mu tattauna da ita, wato Halima. Jama'a, a dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan kuna biye da mu a zango na farko, mun tattauna da matashin mawaƙi, skit video maker Vinanzi Vita. Kuma na yi muku alƙawarin cewa a zango na biyu za mu tattauna da mawaƙiya, 'yar jarida, presenter, 'yar kasuwa, Halima Zuma. Halima?
Na'am.
Dandalin Taurari na miki barka da zuwa.
Ni ma ina ansawa.
Kin zama jack of all trades.
No be small thing.
Eh mana, mawaƙiya, 'yar jarida, ko 'yar kasuwa.
'Yar kasuwa. To ga sunan dai da yawa.
Ga sunan dai, ga sunan dai.
Ga sunan dai.
Muna miki barka da zuwa.
Na gode.
Kin zauna kujera mai daɗi mai zuma wanda ba mai zama akan ta sai dai tauraro.
Ai kuwa.
Congratulations.
Thank you very much.
Ah, ban sani ba, bari mu fara da ɓangaren waƙa. Actually, na kalli wasu daga cikin waƙoƙinki, amma kafin in shiga cikin waƙoƙin, wace ce Halima?
To, ga dai Halima. Sunana, the real full name is Halima Hassan Eya, and the stage name is Zuma Eya, kamar yadda na gaya maka. Zuma Eya came for the first program I did on TV, Zuman Duniya. So from there I was like, "I love this Zuma, honey. So let me just leave it or use it as my stage name." To, gani nan dai.
Ka bar karatu?
Gaba karatu, na gama Federal College of Education Zaria. Daga gurin na koma Lagos. Na fara aiki da S Media, daga S Media na shiga MITV, duk da cikin aikin jaridan ne da nake abin nan.
To ban sani ba, tsakanin aikin jarida, TV presentation da waƙa, wanne kika fara?
Na fara waƙa lokacin da nike FCE. A lokacin idan zan je wanka sai in fara wani guntun waƙa, "Bari na yi wanka kamin a kawo mota ƙauna." To yan ɗaki su ce, "Halima, dan Allah waƙa ƙaryan nan naki ki yi shiru." To daga gurin na fara. Daga gurin na fara.
Kika fara wannan waƙa a cikin ɗalibai?
In ka ce, "Halima, ba ni magi," instead in ɗaukan baka sai in yi waƙa da shi.
Da magi.
Sai in yi waƙa da shi.
Ke talented mawaƙiya ce. A kin gane ko? Akwai mawaka kala daban-daban. Akwai waɗanda suke da, they are gifted mawaka, wanda watakila ko studio suka shiga za su buga waƙa ba sa ma rubutawa. Na san irin su da yawa. Akwai waɗanda kuma wanda su talented ne, za su yi nazari su yi rubutu a kai. Akwai kuma waɗanda suke koyo by force. To ke kamar ke gifted ce.
Ni wallahi ban koya ba. Ni kawai I am naturally gifted.
Baki koya ba. Yanzu misali kin zo shirin Dandalin Taurari ko Arewa 24.
Eh.
Idan na ce ki wa Arewa 24 shirin Dandalin Taurari waƙa, a ɗauko shi kamar magi mana.
Shirin Dandali.
Eh, Dandalin Taurari, Arewa 24.
Okay, zan iya. Please follow me to watch our program. So interesting, so educating. Me ka kira sunan program ɗin kuma?
Dandalin. Let's go. Ga yi murya mai daɗi, waƙa mai daɗi, ki samu Arewa 24 da Dandalin Taurari, ya muke haka ne?
Dandalin Taurari.
Ko ki samu Arewa 24 ɗin kawai. Let's go.
Okay. How should I even start? Arewa 24. Yan uwa, ku zo, ku taho, ku taho, ku zauna, ku kalli Arewa 24, ku kalli Arewa 24. Gasar da program, balle magun abincin kai, ga kicin ma ina hangota daga can.
Na gode, na gode. Okay, now professionally, yaushe kika fara buga waƙa professionally, ki shiga studio ki buga waƙa professionally?
I think 8 years ago.
8 years ago.
Yeah. 8 years ago.
Okay, so Bayan dan abin da kike da shi na rayuwar makaranta, sai kuma baki ci gaba da ɓangaren waƙa ba, sai kika fada TV.
Ya faɗi a TV.
Haka ne? Okay, me ji hankalinki kika shiga harkar TV, harkar jarida, wanda harka ce da kusan take da sa ido, gutsuri tsoma da sauran challenges da ke cikinta?
Ka san har ina FCE ma ban san ina da wannan talent zan iya zama yar jarida ba a rayuwata. Tunda according to somebody, he said she's inborn. Wannan first Inbuilt.
Inbuilt. Yeah.
Yo, no, he actually call it inborn.
It's all the same.
You understand?
Duk ɗaya ne.
So Da aka kira ni in zo in yi program ɗin Zuman Duniyan, aka ce wai kin taɓa yi ne? Na ce ban taɓa yi ba. Why not ki gwada? Na ce to mu gwada. Na fara, to jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai suna Zuma Duniya.
Zuman Duniya.
Sai director ya ce, "Wow, Halima, you are good to go." Na ce, "For real? Okay, let's do it."
So ban sani ba, kamar kina aiki a Lagos a MI MITV.
MITV. Yeah.
Daga baya kuma sai muka daina ganin ki a MITV, sai kuma kika fi ƙarfi a ɓangaren waƙa. Me ya ɗauke ki daga ɓangaren TV kuma kika dawo 100% mawaƙiya a kasuwa?
Okay, to aure ne. Aure ne ya ɗauke ni daga Lagos ya dawo da ni do Abuja na fara komawa, daga Abuja sai na dawo Kano. To da na dawo Kano, da I want to forget about the music, amma kuma sai na gan the thing keep coming, keep disturbing me. Na ce kai, this career, I can't just throw it in the trash. Let me do something. Shine na fara kuma.
Za ki ga wasu mata da yawa, wasunsu suna da rauni, ba sa iya jure wasu abubuwa, musamman a wurin aikace-aikace da suke mu'amala da maza kuma da mata. Ban sani ba, kin gamu da irin wannan challenges din ne a wurin aikinki na TV?
Well, so ko da ke yes, na gamu da su. Na gamu, amma it depends on how you deal with them, how you deal with it. Because da na fara da S Media, muna zuwa muna shooting film a Ogun State. Wani bi za mu zo na gurin for 2 months. To ni ne kuma ina ɓangaren welfare. So wannan abin ya sa na gane halin mutane kala-kala, balle Yarbawa. Na fara magana da sauri-sauri, ya canza halina, ya canza komai na. Saboda da na zo ina halin yan arewa, ina komai kaɗan kaɗan, na ga za su hau min kai. Na ce ka mutane nan in na ƙyale su za su kashe ni da surutu.
Na gane.
Ni ma sai na fara surutun. To challenges din was tough somehow. Ka gani?
So kusan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kika ajiye ɓangaren aikin ki da yake a Lagos kuma kika dawo base?
Eh, ko da ke da sun abin ya fara hawa min kai ta ɓangaren ina irin bana jin Yarbanci, in na zo da guest ɗina, sai kuma yawancin guest ɗina da nake kawowa Yarbawa ne. To ina kawowa, sauran colleagues ɗina sai su buga musu Yarbanci.
Sai a ƙwace.
Sai a ƙwace min.
A'a.
Ni na kawo shi yau, gobe san gan ya zo. Sai in ce, "A'a guy, wetin carry you come?" Sai ce, "So so person call me." In ce, "Hmm?"
Na gane.
To an ƙwace min shi kenan.
To mu kalli ɓangaren waƙa. Kin san duk mawaƙi zaka ga ba zai rasa bakan damiya ba a waƙarsa, ma'ana waƙar da ya fi so ko mutane suka fi sonta. Kina da irin wannan waƙar bakan damiya? Waƙar da kika fi so da in kin ji ta kin san duk a cikin waƙoƙinka, duk a cikin waƙoƙinki ba kamar wannan.
Shine wannan Zaburan dai.
To dan ba ni wani abu a cikin mana. Me sharing with people around. Go.
Kaga inda ya fi bani da shine congratulations sister sun kare can FCE, hutu ya kare, babu NCE na babu B.Ed hostel. Talatu Hassan, don Allah tallabo mun akwatina, ni ba ni wulakanci kuma ba na so a wulaƙanta ni. So masoyanka koda yana ɗauri ragga kullum, so makiyanka koda yana zagin ka kullum.
Gaskiya ne wannan.
Ko ka bani sai shi dalin sa sai kai zaran zirin ramin bera mu fa mun shiga ba mu ga iyaka ba, da ni da my Evelyn sister, haba kai.
Kai, ya isa, ya isa, ya isa. Amma kuma cikin waƙoƙinka ne, waƙoƙinki na ga wata waƙa da kika wa, ina zaton abbanki, babanki.
Babana.
Wani irin shakuwa kuke da shi tsakaninki da mahaifinki da har ya zama kin masa irin wani waƙa mai daɗi haka?
Gaskiya ina bala'in son babana. Gaskiya halinsa, kagan idan na yi ma babana laifi, ba zai mun magana da safe ba sai da dare ina bacci. Zai sallama ya tashe ni, ce, "Me yasa kika yi haka?" Da hankali. "Me yasa kika yi haka? To kar ki sake, kar ki kuma." Shikenan, magana ya ƙare. Ina bala'in
Yanzu ga masu sha'awar bibiyar harkokinki na waƙa da kuma watakila harkokinki na handmade da kike yi, a ina mutum zai samu irin waɗannan abubuwan?
To, ko da ke ni a gida nake yin jakuna na. Su lunch bags, school bags, a gida nake yi.
Duk kina yin su handmade?
Idan na yi su handmade, ina gamawa, kaka sake ka gani. Zan tara abubuwa na sai ba Sabon Gari. Kasuwar 'Yan Kura. Nan gun nake kai kaya na in je in sayar.
Lokaci ya riga ya yi, lokaci baya jiran kowa. Ina ganin sai dai ki sallama da masu kallon mu kuma mu muke fatan alkhairi.
To jama'a. Shikenan.
To jama'a.
Lafiya. Salam.
To jama'a, duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe. Kamar kullum, A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shi rangadadadas, Tiwa Shaba nake a kullum nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
To masu kallo, barkanmu da shigowa shirin Dandalin Nishaɗi. Shirin nan da muke shigo muku da mawaƙa domin mu tattauna da su, daga bisani kuma su nishaɗantar da mu da waƙe-waƙensu. A yau muna tare da Yusuf Eskar, matashin mawaƙi wanda ya shigo domin ya nishaɗantar da mu bayan mun tattauna da shi a kan waƙarsa da kuma sauransu. Yusuf, sannu da zuwa.
Yau, barkanki da wannan lokaci.
An shigo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Yusuf Eskar, akwai wani suna da na ji ana kiranka, Son Ka Take. Kafin mu shiga cikin shirin, wannan sunan daga ina ya samo asali?
To shi wannan sunan lokacin muna zuwa makaranta ne, muna junior secondary school. Akwai wani abokina, to akwai wata ƙanwarsa da nake so. So amma shi ya sani, amma irin ya nuna I don't care, zan iya zuwa. Shi ba wai yana da saɓanin a ce akwai wanda in ka ce kana son nasu sai abu ya zama rigima.
Za su nuna ɓacin ransu.
So wani lokaci kawai sai baban su sai ya lallaɓo ya kama ni. Sai ya dake ni. Da ya dake ni, na ji duka, ya ce "Kar ka ƙara zuwa gidana." Sai na ce wallahi tallahi ita take so na, ba ni nake son ta ba. Shine kawai to don a ringa ƙuntata mu ko abokanai amma dariya irin ka ji ba dariya. Shine kawai sai suke ce mun Son Ka Take.
Son Ka Take yi.
Wannan shi.
Kowa da sunan ya bi ka, ka ji daɗin hakan ko ko dai ya zama dole ne?
Eh, kin san mutane iri-iri ne. Akwai wanda in kana faɗa masa sunan banza, za ki ga kamar yana damuwa.
Haka ne.
Ni kuma I don't care ko me za ka gaya mun. Bana damuwa. Ni baya gabana.
It's a free world, hankalinka kwance. Ya aka yi ka tsinci kanka a harkar waƙa? Ita ta zaɓe ka ko kai ka zaɓe ta?
Eh, juna muka zaɓa.
Ko ka zaɓi juna. Chemistry ɗin ya tafi daidai.
Haka ne.
Tun yaushe ka fara waƙa?
Eh to, da fara soyayyar abun a cikin zuciyata, ba zan iya cewa ga lokaci ba. Amma kuma da fara rairawa shekarar 2009.
Ka fara?
Na fara raira, na fara rubuta ta. Raira ta ne na fara raira 2012.
Bayan ka rubuta ka
Bayan na ina rubuta ina ajiyewa. So daga baya kuma lokacin da na shiga studio shine 2012. Wannan shekarar na
fara waƙa. Daga shekarar 2012 zuwa yanzu waƙoƙi kamar nawa ka yi?
Eh to, waƙoƙina za su kai kamar guda 60 haka.
Sit.
Saboda bana daga cikin irin mawaƙa masu fito da waƙa kara zube haka kawai in ta sako su haka, dan wasu suna ganin kamar burgewa ne a ce waƙoƙin ka nawa, mutum ya ce waƙoƙi na 400 ko 1000 gaba ɗaya.
Wani ma ya ce ban san adadin su ba.
To wannan ba ma burgewa ba ce. Rashin maintaining ɗin stardom ɗinka ne. Baka san ma ya za ka yi maintaining ɗin ɗaukaka ka ba.
Haka ne. Kaman kana ɗaukan wani tsawon lokaci in za ka rubuta ta ita waƙar da rerawa, kana ɗaukan tsawon watanni ne, shekara ne, kwanaki nawa?
Eh, akwai waƙar da kamar yanzu zan yi waƙa akan soyayya. Zan iya fara rubuta ta yanzu kuma na gama ta, saboda Allah ya mun baiwar kamar fikira gurin kalaman soyayya. Amma na tashi zan yi waƙa akan abin da ya shafi al'umma, wanda mutane za su ilmantu, ko waƙa wacce take ɓangaren ta shafi addini ko society dai namu. To wannan dole sai ka tsaya ka yi zurfin tunani.
Ka nutsu.
Kar ka saki abu haka. Ya kamata duk lokacin da mai sauraro ya ji, a lokacin da ka saki aikin ka, sai ya ji cewa wannan waƙa akwai ilimi a ciki kuma akwai nazari. Ba wai kawai ka sake ta. Amma ni waƙar soyayya Allah ya bani, ba wai ina alfahari ba ne.
To kai ko son ka take, ba dole ba, dole ta so ka ai, shi yasa take son ka. To ka fi karkata kenan a kan waƙoƙin soyayya ko kuma akwai wasu waƙoƙi na daban da duk kake taɓa fannukansu?
Eh to, gaskiya ni dai zan iya kiran kaina a matsayin cikakken mawaƙi. Don akwai mawaƙin da yake ɗauka cewa shi mawaƙin soyayya ne, wani kuma ya ɗauka shi mawaƙin siyasa ne. So idan ka zama overall, kowane ɓangare za ka taɓa. Duk wani abu da ya zo na rayuwa, in ka ga wasu mutane sun yi abin da bai kyautu ba, za ka iya shawartar da su, ko ka ga wani abu ya faru a ƙasa ko shugabanni kana so ka shawartar da su. So idan ya zamto kowane ɓangare kana taɓa, to shine kake cikakken mawaƙi.
Mawaƙi.
Ba wai ka ɗauki wani sashi ka ce kawai ni waƙar soyayya zan ko siyasa ba. Ya kamata ka fito ka yi parade, abin da sojoji suke cewa. Ka tsaya tsayin daka, ka yi abin da yake gabanka.
A bayan fage ka ce min kana waƙoƙin zawarawa. To, bazawara kake so ka aura ko kuma dai kuɗi suke biyan ka kana musu waƙa, ko ya abin yake?
To, ban sani ba ko ke ma sun ɗan baki tukuici ne ki tambaye ni. Waƙar Bazawara tana daga cikin irin kamar waƙoƙin da na faɗa miki cewar yana da kyau ka ringa dogon nazari, ka ga me yake faruwa a cikin al'umma, me ya kamata ka yi. So na ga kamar zaura, kamar wasu jama'a za ki ga kamar suna ƙyamar su, kamar ana ganin kamar su ba mata ba ne. Za ki ga wani lokacin ɗan kuskure ne kaɗan yake haɗa mata da miji a rabu. So amma wasu sai ki ga suna ta munanan kalamai irin haka akai.
Wasu ma mutuwa ne ke raba su da mazajen.
Yauwa. So haka sai ki ga suna ta, kuma in ba a rage su, ƙara ƙaruwa za su yi ta yi. To shine kawai sai na ce bara na yi musu waƙa domin in ƙara ɗaga darajarsu. Kuma alhamdulillah sun ji daɗi, sun yi farin ciki da inda suka karɓi ta ɗaya, sai da na ƙara musu alakoro na yi musu ta biyu.
da waƙoƙin Ta biyu da ka ji daɗin abin. Ta uku ma na tafa kenan.
Haka ne. Na tana nan kan hanya.
Kana yi wa waƙoƙinka videos, wato album, kana album daban ko? Kana da farko kana da album, sannan kuma waƙoƙinka kana da videos, in kana da su kaman guda nawa kenan yanzu a ƙasa?
Eh, ban taɓa yin bidiyo ba saboda kowane mawaƙi akwai yanayin tsarinsa. Ni ina so muryata ta gama game duniya, ta gama fita, sannan daga baya sai a neme ni, ba wai kawai in fito ƙiri-ƙiri.
Ta fita. Don mu ji waƙar ka mu ruɗe mu ta neman ka.
So da yawa su kansu manyan mawaƙan wanda muke tare da su suna bani shawara. Ni ina ganin cewa wani lokacin ina cewa ban kai ba, inda na kai zan yi. Saboda ni Allah ya yi ni wani abu, ba na son abun irin girman kai ko izza ya shige ni, shi yasa nake nuna musu kawai ban kai ba.
Shi bidiyon waƙa yana kawo girman kai ne?
Eh, wani in yayi zai ringa jin ya kai ne. To ni kuma na san ban kai ba.
To ka dinga yi kana waƙar muna ganin ka, sai ka ga abin ya fi tafiya daidai.
Haka ne. So a hakan ma duk yanda na kai ga ɓoye kan nawa nake kuma sakin muryatawa, wasu sun gano ni.
Waye allon kwaikwayonka?
Gaskiya ni dai irin a industry ba ni da wani ɓangaren waƙa wanda zan ce shi nake kalla na kwaikwaya. Sauran kika ji tsarin waƙoƙi na kawai salona ne wanda na ɗauka daban.
Naka ne ka fitar da su, fikirar ka ce komai da komai.
Eh, daban. Haka ne.
Hakan yana da kyau. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar da muke yi da Yusuf S. Kai Sanka Take. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya, zai nishaɗantar da mu da waƙoƙin da yake tafa da su. Ku kasance tare da mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Mawaƙinmu ya shirya tsaf, da fatan kuma kun shirya, zai nishaɗantar da mu da waƙoƙin da yake tafa da su. Yusuf Eskar, wace waƙa za a fara gabatar mana da ita?
To bari mu fara gabatar muku da waƙar Bazawara.
Bazawara su dai tashi, da fatan zawarawa kuna kusa. In ba kwa kusa ba ku matso, ga waƙar ku nan kyauta, ku zo ku cashi. To bismillah, the floor is yours.
Wani ado sai bazawara, wani kyau sai bazawara, ni dai sai bazawara, na zama angon bazawara. Ni ina son bazawara, da ƙaunar bazawara, ƙauna sai bazawara, na zama angon bazawara ta. Ni ina son bazawara ta, dalili ku ji ku ga, domin ita bazawara ba ta buri hange-hanga, da ko a kalaman so ba ta tsarin zari zuga. Wani ado sai bazawara, wani kyau sai bazawara, ni dai sai bazawara, na zama angon bazawara ta. Eh, ina matuƙar ƙaunar ki har yau ban karaya ba. Dan kin gajiya kuma ga yau darasin tuni yayi gaba. Ke kin wuce tsarar budurwa, sha'anin sai dai gaba. Kin aji sai bazawara, wani salo sai bazawara. Ni dai sai bazawara, na kamu da san bazawara ta. Sannan ita bazawara Mila tana da tarairayar miji, zaka same ta mai kula. Duk wanda ya san daɗin zama bai barin ta yayo ƙwalla. Kwalliya sai bazawara, kamshi sai bazawara, girki sai bazawara, nutsuwa ta sai bazawara ta. Shi aure ibada, mai shi ba zai tozarta ba. In har za ka yi shi ka sa Allah shi ne gaba. Ka nemi mai tarbiyya ba san zuciyarka ba. Kyan aure bazawara, addini sai bazawara, tarairaya sai bazawara, shauƙin so sai bazawara ta. Idan aure budurwa na ita kokwanto, gara auren bazawara. Da auren mai kyau babu hali, gara auren bazawara. Da na auri diyar ƙananan mutane, gara auren bazawara. Aure sai bazawara, dan ba bid'a bazawara. Cikar sunna sai bazawara, jin daɗin aure bazawara ta. Allah ka samu mu dace dan abban Fadima. Habibi gwani nasarar mu shi muka runguma. Duk wanda ya so ma'aiki ba shi ba rigima. Yakana sai bazawara, kisisi na sai bazawara, cikar buri na bazawara, zan zama angon bazawara ta.
Angon bazawara. Matanka nawa?
To, matata ɗaya.
Matarka ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Bazawara ce?
A'a, ba bazawara ba ce.
Barazana kake mata kenan. Daga jin wannan waƙar ni dai na san akwai wata bazawara a hanya. Ki shirya, akwai bazawara.
A ta
Ba dai bazawara ba, akwai bazawara tana nan.
Ta yaya zan yi wa kalangun zuciya ta kishiya?
Waye bazawararka, waye bazawararka?
To, Aiki ne biyo taka.
akwai bazawaran nan. Haka dai ka ce. Ke dai ki shirya.
Eh, kuma haka ne.
Wace waƙa za ka yi mana ta biyu?
To, tunda mun ce bazawara, kada 'yan mata su ji haushi na.
Gaskiya.
To sai a ɗauko Ki Bani So, sai mu je mu gwangwaje 'yan mata.
To kaga yayi daidai kenan, an yi level, amma duk da dai haka na san dai akwai dai wata bazawara. Kafin dai ka dora mana wannan, bari na yi sallama da masu kallo, mu rufe tabarmar shirin, daga nan kuma sai mu gangara da waƙar ka. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan gaba. Zan yi sallama da ku, za mu nannaɗe tabarmar shirin, inda zan bar mu tare da Yusuf S. Kair ya gwangwaje mu da waƙarsa ta biyu. Da haka nake cewa mu kwana lafiya.
Bani so neman ki nake, dan rayuwa mararin ki take, ki sani a dama ni za ki riƙe, domin ko so na sake, ki taimaka kar ki sani bulayi, da so da ƙauna zuci suke, dukkan kalamai har